Shi watan Rajab shine Bahaushe ke cewa watan azumin tsofaffi. Wannan wata yana daga cikin watannin da a farkon musulunci aka haramta yin yaƙi. Amma in ka karanta Ɗan Fodiyo ya naƙalto daga tafsirin Al'imamul Khazin cewa wannan haramcin yin yaƙi a cikin waɗannan watanni to an shafe shi daga baya, don haka yanzu duk sanda jihadi ko yaƙi ya tashi za a iya yi. Wannan ita ce alfarmar da ake nufin wannan watan na Rajab yana da ita, da watan Almuharram, da watan Zulqaida, da watan Zulhijja, da aka ce watanni guda huɗu masu alfarma. Mecece alfarma? Ita ce haramcin hana yaƙi a ciki. Amma jama'a, babu wani azumi na musamman da ake yi, babu wata sallah ta musamman da ake yi. Malamai na ainihin wa'azozi da suke wa'azozi a jakar magori da jakar wane ne da gidajen rediyo akan falalar yin azumin watan Rajab, ku ji tsoron Allah, ba sunna ba ne. Amma in ka saba kana yin azumin ka duk ranar Litinin ko Alhamis, wannan zaka ci gaba a cikin watan Rajab ko ba a watan Rajab ba, domin ba da niyyar watan Rajab kake ba. Amma in zaka yi ne saboda niyyar watan Rajab, to wannan bai tabbata ba. Ku karanta littafin Tabyinul Ajab bima warada fi fadl Rajab. Wannan littafin yana daga cikin littafan da suka yi bayanai dalla-dalla game da duk hadisan azumin watan Rajab ba su inganta ba. Al'imamu Ibnu Hajar mai Bulugul Maram ya yi shi. In Allah so zan fito muku da shi karatu na gaba domin ku gan shi, kuma ku je ku yi photostat, kowa ya same shi ya mallake shi. An yi takhrijin shi da komi da komi baki ɗayan shi. Don haka jama'ar musulmi, yin azumi na musamman dan falalar Rajab ba musulunci ba ne. Ku karanta littafin As-Sunan wal Mubtadi'at, ku karanta littafin As-Saiful Qati' lin-Niza. Sayyidina Umar, jama'a, yawo yake yi yana dukan mutanen da suke yin azumin tsofaffi. Wannan azumi bid'a ce. Wannan azumi kuma mu da aka ƙara aka ce azumin tsofaffi, to wannan zalunci ne. Domin tsoho ɗazu muke cewa in fa ba zai iya azumin Ramadana ba na duk gari ma an yafe mai. To ina ka samo mishi wani guda kuma ka ce baba ga naku. A cikin littafin Almanarul Munif na Al'imamu Ibn al-Qayyim ya ce tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bai taɓa al'adar da mutane suke yi ba, shine azumin watan azumin tsofaffi, watan sallar tsofaffi, sannan watan azumin duk gari, wata uku a jere. Ice manzon Allah bai taɓa haka ba. Amma jama'a, yanzu wasu tsofaffin suna nan suna cewa to ya muka iya, an ce namu ne. To inna ƙarya ake miki, mun kwato ku daga sharrin 'yan bid'a. Karki waɗancan da kika yi ma sun zalunce ki ne. Abinda ake so azumin ranar Litinin, azumin ranar Alhamis, wannan nafila ne, daidai ne. Azumin ranar 13, 14, 15 ga wata, wannan daidai ne. A'a, yau ka yi azumi gobe ka sha, wannan daidai ne. A azumin Tasu'a da Ashura, wannan daidai ne. Azumin ranar Arafa ga wanda bai je Arafa ba, wannan daidai ne. Waɗannan na daga cikin azumomi na sunna. Ku karanta littafin Riyadus Salihina. Malamai, ku ji tsoron Allah. Limaman Juma'a da kuke zuwa kuna kwasowa daga Durratun Nasihina, kuna ɗibo hadisan ƙarya da tatsuniyoyi game da azumin tsofaffi kuna kawo wa mutane. Malam Abdulsalam Khadir a cikin littafin shi As-Sunan wal Mubtadi'at ya ce ku ji tsoron Allah, in ko ba haka ba ku sauka daga mimbaran musulmi idan ba za ku iya musu huɗu ba ta sunna ba.
Watan Rajab yana ɗaya daga cikin ainihin watanni waɗanda tun a jahiliya suna girmama shi, ba sa yin yaƙi ainihin a cikin shi. Wannan ita ce ma'ana alfarma da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin dunkule ya kirayi waɗansu watanni a cikin ainihin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin fassara da cewa su ne ainihin watan Rajab da watan Zulqa'ada da watan Zulhijja da kuma watan Almuharram. Wannan ita ce alfarmar da ake nufi, amma ba ana nufin cewa asalin wannan wata na Rajab yana da wasu ibadoji na musamman, salloli ne, azumummuka ne, wasu ado ne da ƙawa da ya cancanta ko ya sunnanta a yi su a ciki. Gaskiya saboda Allah shine nake so in yi amfani da wannan damar don in faɗakar. Ya shahara a wurin malumma a ƙasar nan tamu da limaman Juma'a da masu wa'azi, suna wa'azantar da mutane akan falalar azumin watan Rajab, watan da aka fi sani a ƙasar Hausa da cewa azumin tsofaffi. Abin tambaya shine, shi dai azumi ibada ce.
Ibada ko ba a shar'anta sai da dalili na Alƙur'ani ko na hadisi, ba a dalili wanda zai zama saɓanin wannan ba. Lallai tunda al'amarin haka ne, to ko ya tabbata a cikin sunna cewa wannan ainihin wata na Rajab yana da wata falala ta musamman wadda za ta shar'anta a azumi a ciki ko kuma a ainihin wato sallah, haƙiƙanin al'amari malamai na hadisi sun tabbatar da cewa babu wani dalili da zai shar'anta wannan a cikin addinin Musulunci. Al-Imam al-Harawi ya rubuta littafi musamman domin bayyana hadisan da suka zo dangane da ainihin wato azumin tsofaffi cewa ba shi da asali. Hakanan al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, to da yake littafin Ibn Hajar al-Asqalani ya gina shi ne akan littafin al-Harawi, don haka sai na ga in takaita mana in zo mana da wannan littafi kaɗai don in nuna muku shi ga waɗanda suke so su je su photostat, sai su je su photostat. Ba zama za mu karanta komai daga ciki ba, insha Allahu ta'ala. Na yi mana alkawarin za mu yi wannan littafi ɗauki ɗaiɗe a daidai lokacin da za mu je babi dangane da azumi, za mu tattauna waɗannan al'amuran insha Allahu ta'ala. Domin na daga cikin salo da za mu ɗauka na karatun Sahihul Bukhari, idan muka kai babin da ke bayani akan ibadoji irin salloli da makamantansu, kaifiya ta sallah, kaifiya ta azumi, zakka, hajji da makamantansu, za mu ɗauki ɗabi'ar da babban malamin hadisi Ashekul Imam Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ɗauka a cikin mafi yawancin littattafan shi, Allah ya gafarta mishi. Shine idan Albani ya rubuta littafi akan wata mas'ala wadda take da matuƙar muhimmanci, sai kuma ya bibiyi bidi'o'in da aka makala wannan mas'ala, sai tsaya sai tattauna ɗaya bayan ɗaya, yau bincike a cikin littafan malaman duniya. Daga cikin littafan da ya aikata haka akwai ainihin littafin Hajjatun Nabi kama Rawaha Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, hajjin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da ya gama bayani dangane da hajjin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai kuma ya koma ya ɗibo bid'ul Hajj, bid'o'in hajji, bid'ar ɗaura harami, bid'ar ɗaukar harama, bid'ar Arafa, bid'ar da ake a Muzdalifa, bid'ar da ake wajen kaza, bid'ar miƙati, bid'o'i ya tattara su baki ɗaya. Sa'an nan ya zo ya rubuta littafin Ahkamul Jana'izi, sai ya ce wa bid'uha, hukunce-hukuncen jana'iza, nan ma da bid'o'in da suka shiga ciki. Haka ya da dama a cikin ainihin littattafan shi. Ƙarshe sai ya zauna yana tattara waɗannan abubuwan da ya rubuta a nan, yana ware su gefe guda, yana ƙara su, yana ƙara tace su, yana gyara su. Sai ya sa wa littafin Qamusul Biɗa, wato dictionary na biɗa. Wannan littafi ne sintime mai ya kai girman Bulugul Marami sau biyu. To dab da zai ƙarasa littafin sai Allah ya ɗauki ran shi. Shine malam mashhur almajirin shi ya zauna ya haƙaƙa, ya bi sauran littattafan shi, ya ɗiɗɗibo waɗannan abubuwan da ya kamata ya ƙarasa da su, ya ƙarasa da su. Sai aka buga wannan littafi mujalladi guda insha Allahu ta'ala. Wannan littafin yana daga cikin abin da muke fatan ya zama mana umda in lokaci yayi. Za mu rinka ɗauko shi in an gama bayanai dangane da sallah, sai a ɗan yi ɗauki ɗaiɗai game da abubuwan da ake gani bidi'o'i ne, domin a faɗakar da mutane. Allah ya sani, kamar yadda Shehu Usmanu yake cewa duk abubuwan da yake faɗi, ya ce yana faɗi ne da nufin gyara, ba da nufin ya ci mutuncin wani ba, ba da nufin ya kyara wani ko ya tona asirin wani ba. Ya ce domin duk mutumin da ke ƙoƙarin cin dunduniyar mutane da ƙoƙarin tona musu asiri, in dai har manufar shi kenan, sai Allah ya bi shi har uwar ɗakan shi ya tozarta shi, sai Allah ya bi shi har tsakar gidan shi ya tozarta shi. Mu da muke wa'azi muna cewa a yi sunna kaza, wallahi ba so muke mu burge kowa ba, ba kuma so muke mu ba kowa haushi ba. Da muke cewa kaza bid'a ce a batta, ba muna so mu munana wani ba ne ko mu ɓata wani rai, sai dai haka ya cancanta a yi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ladabtar da mu da ayoyi masu ɗimbin yawa a cikin Alƙur'ani, inda zaka je yake cewa qad tabayyana rushdi min al-ghay faman yu'min a faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha. Yace gaskiya ta riga ta bayyana.
Wanda duk ya kafirce wa ɗagutu, menene ɗagutu? Shine duk abin da ba Allah ba, duk abin da zai raba ka da Allah, wanda ya zo yana gwagwarmayar ya raba ka da Allah shine ɗagutu. To duk wanda ya kafirce wa ɗagutu ya dawo yadda da Allah, to ya riko da igiya mai ƙarfi wadda ba za ta tsinke ba. Haka al'amarin yake. Ashe lallai sunna ta wa'azi ko kuma tsarin wa'azi da ladabtarwa Alqur'ani shine me? A bayyana mutane kafirci da bid'a, a bayyana mutane zalunci don su guje su, sai kuma a gina mutane akan tauhidi da sunna, sannan kuma da akhlaq alkarima, sai mutane su zama musulmi muminai masu mutunci kuma bayin Allah. Don haka jama'ar musulmi, muna wa'azantar da ku azumin tsofaffi da ake yi to ba addinin musulunci ba ne. Malamai da limamai, huɗubobi da kuke kuna jawo falaloli dangane da azumin tsofaffi, ku sani da cewa Allah bai saukar da wani dalili akan a yi wannan azumi da nufin azumin tsofaffi, ko da nufin sallar azumin tsofaffi, ko da nufin cewa wannan azumi ana yin shi ne domin Rajab yana da falala. Babu wani dalili akan haka. Hasali wannan bid'a ce akan bid'a. Duk duniya inda suke bid'ar azumin Rajab ba su shar'anta azumin ma sun keɓance shi ga tsofaffi ba sai a Najeriya ta Arewa. Ma'ana bid'a akan bid'a. Ɓangarori da dama na duniya za ka samu ana yin wannan bid'a ta azumin ainihin tsofaffi, wato ta azumin Rajab. Amma me yake faruwa? Ba ko ina ba inda za ka je ka samu ana yin wannan ainihin azumin da nufin cewa azumin tsofaffi ne, babu wannan. Ina fatar mun gane wannan jama'a. Saboda haka yana daga cikin mummunan kuskure, ku ji wannan jama'a, akan kuskure da ɓarnar da ake ciki, shar'anta wannan ibada ta azumi da cewa kuma ga tsofaffi take, babu asali. Don haka a nan ƙasar ne za ka samu tsoho ya yi Rajab, ya yi Sha'aban, ya yi Ramadan. Babban malami Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Al-Manarul Munif ya ce tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bai taɓa yin azumi na watanni 3 a jere ba, kuma bai taɓa umarni da haka ba. Ya ce fau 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 manzon Allah tun da yake bai taɓa yin azumin watan Rajab ba ko da ƙwaya ɗaya, kuma bai yi umarni da haka ba. Ya faɗi wannan magana a cikin littafin da na ambata a baya, Almanarul Munif. Amma a matsayinka na mai bin sunna yin azumi ranar Alhamis da Litinin, ko yin azumi yau ka sha gobe, jibi ka yi gata ka sha, ko kuma azumin ranakun 13 da 14 da 15 ga wata na musulunci, idan ka saba yin sa a kowane wata, wannan za ka yi a cikin Rajab ko ba a Rajab ba, domin kana yi ne don dama wani abu ne wanda ya tabbata a cikin sunna ba don Rajab ba. To wannan babu laifi akan haka, babu malamin da ya tsawa dangane da cewa haka mummunan abu ne. Don haka jama'ar musulmi, yin azumi a cikin wannan wata da nufin cewa azumin Rajab azumin tsofaffi kake ko ba azumin tsofaffi ba, matuƙar dai za ka yi shi ne da nufin Rajab ko da niyyar azumin tsofaffi, to wannan jama'a yana daga cikin bid'a wadda take muninta ya kai matuƙa, wadda bayan zunubin bid'a to ka cancanta a samu sarki na musulmi ya kama kai maka bulala. Domin Sayyidina Abubakarin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya taɓa shiga cikin gidan shi, sai je ya samu matan shi, iyalan shi suna yi. Ya ce me kuke yi? Suka ce ai suna yin ainihin azumin tsofaffi ne, wato azumin Rajab. Sayyidina Abubakar ya sa su suka karya shi, sai ce wannan wata ne wanda a jahiliya ne maguzawa ne suke azumta shi. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, dorina yake yawo da ita in ya ga mutane suna yin azumi a wannan wata da nufin wannan wata, ya musu bulala, yana kawo hujja da cewa ai wannan azumi ne na maguzawa, a jahiliya ake yin shi. Waɗannan maganganun ku samu littafin Saiful Qati' lin-Niza' na Malam Abdul Mu'min Al-Fallati ku karanta shi. Ku samu littafin As-Sunan wal Mubtadi'at na Malam Abdulsalam Khidr ku karanta. Malamin farko ɗan Sudan ne, malami na biyu ɗan ƙasar Masar ne, sannan sai wannan malamin shi ma ba Masare ne, Al-Imam Ibn Hajar, shine mai littafin Fathul Bari da Bulugul Maram. Gashi ya ce Tabyinul Ajab bima warada fi fadl Rajab.
Bayyana abin mamaki game da irin hadisai na ƙarya waɗanda suka zo game da falalar watan azumin tsofaffi. Wannan littafi gashi, waɗanda suke buƙatar shi za su iya karɓan shi su je su yi photostat, sannan a je a karanta shi karatu irin na fahimta. Ya ɗibo hadisan baki ɗayansu da asaran waɗanda kakaf ɗinsu ba su wuce guda 34 ba. Ya biya bayyana illolin da ke cikinsu gaba ɗaya, tare da kawo maganganu na manya-manyan malamai waɗanda suka gabace shi akan haka. Don haka jama'ar musulmi, ba sunna ba ce yin azumi da nufin watan Rajab ko da niyyar azumin tsofaffi. Kamar yadda yake, malamai da limamai, ku ji tsoron Allah da kuke zuwa gidajen rediyoyi, filayen taska ne, filayen jakan magori ne, filayen kaza ne, limaman juma'a da 'yan boko masu rubuce-rubuce, ku sani da cewa abin duk da za ka rubuta sai ka tabbatar da cewa yana da inganci tukuna ma, wai kai malami ne ko kuwa activist ne, ɗan ɗumin ƙirji ne kawai, ba karatu ne da kai ba, kawai duk abin da ka gani. Shin haka ake a accounting? Haka ake a business admin? Abin da ba field ɗinka ba, kawai ka je ka kwafa ka rubuta ka hau yaɗa wa jama'a. Ya kamata kowa ya girmama kanshi ta hanyar kame kanshi daga abin da ya san ba fagen shi ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, akwai wata maƙala ta musamman wadda zan zo muku da ita insha Allahu ta'ala dangane da abin da ya shafi watan Rajab ɗin. Rubutacciyar maƙala ce a taƙaice da harshen Turanci da kuma harshen Larabci. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, waɗannan matashiya ce na so in yi mana saboda irin ɓarna da take faruwa a cikin wannan wata. Amma cikakkun bayanai dalla-dalla da takhrijin waɗannan hadisan, in Allah ya kai mu ƙarshen babin azumi, in Allah so, na wannan littafi Sahihul Bukhari, na yi alkawari insha Allah ta'ala zan yi muku bayani akan haka.